Nasiru El-Rufa'i ba zai iya cin kujerar sanata a Kaduna ba, domin siyasarsa ta laɓewa cikin rigar wani jagora ce. Furucin mai baiwa Shugaba Tinubu shawara kan yaɗa labarai Daniel Bwala kenan a cikin wata fira da gidan talabijin na TVC. Daniel Bwala ya bayyana cewa tsohon gwamnan Kaduna ba shi da wani ƙarfin faɗa a ji na siyasa a yanzu, kuma bai san abin da ya sanya a gaba ba, domin ya riga ya ɓata rawarsa da tsalle a jam'iyyar APC. Ya ƙara da cewa ba Malam Nasiru El-Rufa'i ba kawai, babu wata jam'iyyar adawa a Najeriya da za ta iya kawo wa Shugaba Tinubu tangarɗa. A cewar Bwala, nasarar da El-Rufa'i ya samu a siyasa har ya zama gwamnan Kaduna ya laɓe ne da guguwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma saboda Buhari ne aka sake zaɓensa karo na biyu, a don haka yanzu ba zai iya cin zaɓen koda sanata ba. A 'yan kwanakin nan dai tsohon gwamnan jihar Kaduna na yawan sukar gwamnatin shugaba Tinubu da kuma jam'iyyar APC duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar. El-Rufa'i, wanda ɗaya ne daga cikin ministocin da shugaba Tinubu ya so yin aiki da su bayan cin zaɓe a shekara ta 2023, ya ce shi bai iya ganin ana aikata ɓarna kuma ya ja bakinsa ya yi shiru. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.